Ulama'uhum sharru man tahta adimis sama, ce malamansu su suka fi kowa sharri a doron ƙasa. In dai wanda ke ƙarƙashin rumfan sama ne, bi ma'ana mutane da suke rayuwa a doron ƙasa, sai ka samu malamai da sunan addini sun fi kowa sharri. Yace minhum kharajatil fitna, daga cikin malaman nan fitina za ta taso, wa fihim ta'udu, kuma ga cikinsu za ta koma. Bi ma'ana duk wata fitina ba za ta wuce tsakanin malaman ba, duk wata fitina da za a tura cikin al'umma cikinsu za ka samu. Allah ta'ala ya tsirar da mu. Wannan ya nuna cewa fa akwai jan aiki, akwai jan aiki a cikin irin wannan. Babu mai shakka, kamar da Sheikh Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala bayan ya kawo wannan hadisin, ya kawo riwaya, dan hadisin an jingina shi, akwai an kawo shi marfu'an, wasu rawaito shi daga hadisin Abdullahi dan Umar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wasu rawaito shi daga hadisin Mu'adh cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wasu kuma kamar yadda ya zo a cikin wannan magana ce ta Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala bayan ya nuna cewa hadisan da riwayar da ta zo marfu' da riwayar da ta zo mawquf, yace duk riwayar suna da rauni a babin riwaya. Yace wa in kana ma'anahu, duk da raunin wannan riwayan a babin riwaya, ma'anan wannan hadisin yakadul muslim an yalmisahu ba'dahu aw jullahu. Wallahi musulmi a cikin rayuwar zamanin nan kamar sai duk wannan abin da hadisin nan ya kunsa sai ka gan shi, kana ganin shi fili. Yace zaka sai kaman kana taba shi ne fi waqi'il alamil islami, wallahu almusta'an. In ka duba waqi'in da rayuwar musulmi ke a doron ƙasa yanzu, yanda malamai illa man rahima rabbuk suka lalace, suka kasance su ne fitina ne ga al'umma. Tunda da dama yanzu musiba ta kai malanta, gwanintan malami wani irin gida yake da shi, gwanintan malami wace irin mota yake hawa, wasu irin kaya yake sawa, wai su ne mizanin sanin malami. To kaga in ba Allah ta'ala ya shiga tsakani ba, ta ya malami ba zai kauce wa hanyar Allah don ya mallaki wannan abubuwan ba? Illa man rahima rabbuk, Allah ya sanya mu cikin su. Saboda haka wannan ma na cikin fitinan ƙarshen zamani, wanda ke nuna cewa irin wannan saɓon Allah da malamai za su yi da kuma masu saɓon Allah, ga ƙur'ani kuna karantawa ma ba aiki da shi, balma wani abun baƙin ciki a ce yara sun haddace ƙur'ani, za a musu waliman haddan ƙur'ani a makarantarsu ta islamiyya, amma daga tasowa daga makarantar iyaye sun shirya musu fati. Ana yi a zamaninmu nan. Kaga yarinya wai an buga invitation card ɗinta za ta yi saukan ƙur'ani, ko ɗan kwali babu, ba kunyan Allah ba tsoron Allah. Kuma iyayen ne za su buga, ko ɗan kwali babu. Wata kuma ta sa ɗan kwali ko hijabi babu, haka za a sa hotonsa yarinya wai ana raba katin ta sauka. Ina ƙur'anin a nan daga wannan hoton bayan Allah? Wace irin al'umma ce? Hanya wannan zamanin bai iske mu ba kuwa. Abin da Sheikh Albani ya faɗa ne tabbas. Wallahi duk wanda ya san me ke faruwa cikin al'umma da ke nazari akan abin da ke faruwa ya san tabbas wannan ya faru. Muna cikin irin wannan zamani. To ta ya fitintunu ba za su yi mana yawa ba? Bayan Allah, ta ya fitintunu ba za su yi yawa ba? Ga masallatai sai gina su ake yi, sai ƙawata su ake yi. Wani masallacin kuɗin maintenance ɗinsa ya ishe mutum 20, kuɗin maintenance ɗin masallaci wallahi ya ishe mutum 20 jari a cikin al'ummarmu, kuɗin da ake kawai kula da masallaci ana ta yi. Amma ina tasirin masallacin a rayuwar masu sallah? Masajiduhum amira, masallaci ya sha gini, ya sha kulawa, amma ina tasirin masallacin a rayuwar masu sallah?
Allah ta'ala ya tsirar da mu.